Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci wannan tashar tamu, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun yi garkuwa da mutane huɗu, waɗanda suka haɗa da ma'aikatan jinƙai guda uku da soja ɗaya. Mayaƙan sun yi garkuwa da su ne a kan babbar hanyar Monguno zuwa Maiduguri. An gano cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11:30 na safiyar Talata a ƙaramar hukumar Guzamala da ke kan babbar hanyar Maiduguri. Cibiyar Taimakon Gaggawa ta jihar mai suna SEMA ta tabbatar da garkuwa da aka yi da ma'aikacinta. Wani jami'in SEMA da ya buƙaci a sakaya sunansa ya ce, an yi garkuwa da ma'aikacinsu da yake aiki a matsayin manajan sansani a garin Monguno. Ƙungiyar ta SEMA ta ce, "Tabbas mun samu labarin aukuwar mummunan lamarin a ranar Talata tsakanin Monguno da Maiduguri. Mun gano cewa mutane huɗu da mayaƙan Boko Haram suka sace sun haɗa da jami'in SEMA ɗaya, ma'aikacin NGO ɗaya da soja ɗaya. Muna matuƙar alhini." Shugabar hukumar SEMA, Hajiya Yabawa Kolo, wacce ta tabbatar da cewa cibiyar ta kai wa jami'an tsaro ƙorafi. Tana mai cewa, "Mun kai wa 'yan sanda rahoto kuma suna amfani da bayanan da direban motar ya ba da don tallafawa. Muna ƙoƙari tare da addu'ar ganin an sake su." Kazalika ƙungiyar taimakon kai-da-kai da aka yi garkuwa da ma'aikatanta biyu ta tabbatar da aukuwar lamarin. Amma da aka tuntuɓi mai magana da yawun rundunar sojin Kanal Sagir Musa ya sanar da cewa bai san da aukuwar lamarin ba. A gefe ɗaya, Hedikwatar Tsaro ta Ƙasa da ke Abuja ta ce rundunar sojin Operation Lafiya Dole ta gano cewa mayaƙan Boko Haram da ke yankin Isari a ƙaramar hukumar Gamboru Ngala sun haƙa ramuka. A ranar Litinin, rundunar sojin ta tabbatar da cewa ta bankaɗo ramukan da aka haƙa a ƙauyuka da dama. A wata takarda da fannin yaɗa labaran dakarun ta fitar ta ce, wasu daga cikin manyan mayaƙan Boko Haram ɗin sun miƙa kansu kuma an karɓe su.